Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shiri da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yau ne mai gabatarwa Umar Faruk Nasarawa. Muna tare da babban bako wanda zai mana fashin baki idan Allah ya sa mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Babban bakon namu ba wani ba ne, babban aboki ne namu na wannan gida na Kaftan TV wanda ake kira Honorable Abdul Malik Abubakar. Dan takarar gona ne a jihar Zamfara. Kuma har jama'a kun sani ana ta batun cewa ya kamata a ce matasa su fito su yi takara. Ina ɗaya daga cikin wanda yau za mu nuna muku in Allah ya so ya yarda matashi ne mai jin ƙarfi a jiki, wanda kuma yana jin idan an bashi shugabanci, wato gona kenan a Zamfara, za a taɓa muna, za a taɓaka mana wasu abubuwa na kirki. Allah sa idan mun dawo hutu rabin lokaci za ku saurare mu. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, na yi muku bayani akan cewa muna da matashi wanda zai muna fashin baki yau. Kuma ita abin da za mu tattauna yau, za mu tattauna ne game da lamarin tsaro da kuma yanayin yadda 'yan siyasa suke ɓatanci tsakaninsu a jihar Zamfara. Yau maganan Zamfara kawai za mu yi, shi yasa muka ɗauko masanin Zamfara ɗin, ɗan ƙasa matashi wanda kuma yana takarar gona shi ma, saboda ganin abubuwa yadda suke faruwa a Zamfara ya ce kai to ya cancanta a ce an samu matashi shi ma wanda zai fito ya nuna ma jama'a akan cewa matasa ma sun kai ruwa da za su iya yin takarar gona. Takarar nan fa ba wani abu ba ne, jama'a ne za su zo na su ce ai wane shi ya cancanta ya mulke mu, kuma ƙuri'ar nan tana hannunsu ne, suke da fawan, suke da duk wani abin da zai tabbatar da an samu an ƙirga an tabbatar akan cewa wane shi ne ya ci. Su waye kenan? Matasa ne masu yin wannan zaɓen da mata. Yau muna tare da Abdulmalik Abubakar Gamji, Gamji ne ko Gajam, wanda shine zai mana fashin baki.
Gajam.
Malam Abubakar, barka da zuwa.
Insha Allah. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد.
Masha Allah.
Ina godiya da kuka bani wannan dama ta in zo mu yi magana akan jihar Zamfara.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kun ji ma ba ma matashi kaɗai ba ko ɗan siyasa, malami ne ma. Irin buɗewa da ya mana da addu'a, Allah ya saka da alheri. A Malam Abubakar, akwai matsaloli da dama da suke tasowa a Zamfara wanda ya ƙi cinyewa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A halin yanzu kusan kullum muna jin akan cewa ana kashe mutane yau, gobe a kashe mutane a wannan wato laka gamman ko kuma ƙaramin hukuma, jibi ka ji an koma can. Yanzu ma ana maganan ma ita kanta babban birnin Gusau ɗin ma kusan su masu bindiga daɗi ko kuma 'yan kidnapping kenan, masu yin garkuwa da mutane, sun matso ma sun kusa shiga cikin birnin Zamfara. A halin da ake ciki kenan a yanzu nan. Shin wannan maganan gaskiya ne?
To, halin da Zamfara take ciki sai dai a ce inna lillahi wa
wa inna ilaihi raji'un.
Ko shekaran jiya ina zaune, akwai ɗaya daga cikin mutane na wanda yana zaune a unguwar Mareri. Mareri ita ce unguwa ta farko idan ka shiga Gusau. Da ka wuce Damba za ka wuce FCET sai Mareri. Daga Mareri zuwa gidan gwamna bai yi kilomita 10 ba. Amma barayi suka shiga da daddare. Sun ji labarin wani mutum ne da yake yana ma da mukamin gwamnati ya shigo, suka je suka halbi kafafun shi, sun so su tafi da shi, Allah ya sa sojoji suka zo suka yi fada da su, aka karɓe shi. Watan baya A shekaran jiya jiya.
a shekaran jiya jiya nan.
Watan baya da ya wuce sun shiga unguwan, suka ɗauki wani mutum, suka ɗauka matan mutumin da ɗanɗan shi, sai daga baya aka karɓo shi.
Shi wannan mutumin?
Shi wannan mutumin sabo, watan da ya wuce sun shiga suka yi ma wani. So kaga abin ya zama series, da sun ji labarin wani yana nan za su shigo su yi da suka ga dama. Akwai ni abokina yana zaune, shi daga gidan shi zuwa gidan gwamnan bai kilomita 5 ba. Shi ma suka ɗauke shi, sai da ya yi watanni gurinsu sannan suka ba da shi, aka ba su kuɗi. So wannan matsalan ta tsaro babu ma ai da Zamfara ta fara ana ɓoyewa, ana cewa hankali kwance yake. 2015, 2016, 17, kowa ya san jihar Zamfara ana cewa hankali kwance yake, mutanen Zamfara suna ihu, ana cewa adawa ne. So amma yanzu an zo lokacin da gwamnati da waɗanda ba cikin gwamnati ba da malamai da matasa da dattijai, kowa ya san akwai matsala. So matsalan ba ita ce matsalan ba, ya za a shawo kan matsalan shine abin da ya kamata yanzu mu ci gaba da yi, mu ga Allah maɗin sarki ya kawo muna hanyoyi da za mu shawo kan abu. So mafi yawa tambayan da ya kamata a yi shine, shin matakan da ake ɗauka a jihar Zamfara na kai ƙarshen wannan matsalan tsaron su ne matakan da ya kamata a ɗauka?
A za mu zo wurin Malam Abubakar. Abin da nake son su masu kallon mu su fahimta tukuna shine asalin wannan rigima da ya taso a Zamfara. Wayansu zan sun zo nan kujerar da ka zo nan suna gaya mana akan cewa magana ne wanda ya daɗe kusan wajen shekara 100 da ya wuce tsakanin manoma da makiyaya. To har a ce a Zamfara babu iyaye, babu dattijai wanda za su tsawata irin wannan faɗan tsakanin makiyaya da manoma da har aka bar shi ya girma ya kai wannan level. Don batun maganan shine, idan aka ce makiyaya da manoma suna da matsala a ko'ina kusan ƙasan Afirka ana samun wannan matsala, amma akwai iyayen gida da suke shigowa su tabbatar da an magance wannan abubuwan. To sai ya kasance yanzu ba ma wuce, ya ma wuce batun maganan manoma kuma da makiyaya, ya dawo ga har an kai an ɗauki makamai ana sace mutane, ana wannan abubuwan. Me za ka gaya ma masu kallonmu game da shin iyayenmu na da babu wani abin da suka yi ne na ganin an tattaro hankali wuri ɗaya an samu zaman lafiya?
Yawwa. So wannan al'amarin tun da aka ɗauko shi ana manoma ne da makiyaya, Allah shaida ya sani, kamar yadda ko ina ana samun matsala, masu kiwo su shiga gonan wani, shanunsu, dabbobinsu su ci abun, a ɗanyi faɗa a gama.
A yi faɗa gama.
Amma tun har biya ake yi da komai, wannan an saba shi.
wani bi ma har biya
Matsaloli ne na yau da kullum, ba matsaloli irin wannan ba. Amma sai aka mai da abun kankani don ba a son a gan shi ya girma. Matsalan nan barayi ne Fulani za su ƙwace shanun 'yan uwansu, su kora su da bindigogi. Ba su wuce mutum 50 ba lokacin. Ina maka maganan 2014, 2015, ba su wuce mutum 50 ba da suke da Lokacin Abdulaziz Yari.
Lokacin wa yake gwamna ne ma lokacin? Abdulaziz Yari.
Shine gwamnan jihar Zamfara. Gabaki ɗaya ba su wuce su 50 ba za su shigo. Wasu ma Katsinawa ne za su zo, wasu Fulanin can da suka lalace dama suna faɗan tsakaninsu. To da aka zo suka yaƙi junansu, suka ɗauke shanun, suka je suka sai da shanun, saboda ba a ɗauki mataki ba, ana cewa faɗan Hausawa ne masu noma da Fulani makiyaya.
Da Fulani Makiyaya.
Ba a ma fahimci matsalan ba kenan. Aka ce ma Hausawa su dakata, su ma suka samu 'yan sa kansu don a ci gaba da faɗan. Amma waɗannan mutanen ba ma mazauna gurin ba ne mafi yawansu, sun haɗa da 'yan cikin gidan ne 'yan kaɗan za su zo su kora shanu.
Su wato su Fulani suna zuwa ne daga wani wuri.
Suna zuwa daga wani wuri, sai su haɗu kamar da bantararrun wurin 'yan kaɗan, ko mutum ɗaya ko mutum biyu da zai nuna masu hanya, su je su sace shanun 'yan uwansu. So da aka yi shiru aka kyara wannan abun yana tafiya shekara da shekaru, sai ya zama Bafulatani ka raba shi da shanun shi, me ya saura?
Akwai matsala.
Shi ma sai ya shiga cikin bala'in, shi ma ya je ya saci na wasu, tun daga baki ɗaya rayuwar shi an raba shi da ita.
Tunda ya gane akan cewa 'yan uwansa ke zuwa su yi masa sata.
'Yan uwansa ke zuwa su masa sata.
Shi ma sai ya shirya nashi Jama'a, shi ma ya shiga zuwa
Ya shiga. Yawwa, sai ya shiga, saboda in ka ba barayin kariya ko kana cikin su, ba za a zo gidanku ba, ba za a sace shanunku ba.
Idan ka ba barayin kariya, A cikin dattijai kenan, su manyan Fulani da suke zama daji.
ka shiga cikin su.
Tunda sun san ga barayin, idan suka ba su kariya, to naka kayan ba za a ɗauka Na'am, tunda babu ba matakan tsaronmu na ƙasa ba su shiga tsakani ba.
Ba za a taba ba. Haka ta ci gaba. Ba su shiga nan ba, saboda waɗanda suke shugabanci ba su ma son a gano cewa akwai irin wannan matsala. To ka san abu idan akwai shaidan ciki da ta'addanci zai ci gaba. Har wanda yake tunanin shi Allah ya tsare shi daga gare shi zai fada cikin shi.
Haka ne.
To haka Allah mara sarki ya yi hasu dattijawan su ma suka zama barayin. Shanun sun ƙare, saboda ga baki ɗaya an sata ana kai su kudu ana saidawa, ana samun kuɗi, ana sayan makamai.
To tunda an yi shekaru an ƙyale, yanzu babu shanun ɗauka, sai mutane suka
Wato ya kai level ɗin da, Malam Bakar, sun ga idan ba su ma sayi nemi kariyan kansu ba, wata na ana iya zuwa faɗa musu tun da shanun sun tafi, sai suka fara sayan makamai don su tsare kansu kenan koya?
A'a, duk wanda ya sai makami ba don ya tsare kanshi ya sai makami ba. Development ne. Daga inda kuke sa adda da gatari kuna sare mutane ku kore shanunsu, ba a ba da kulawa ba, aka hana ku tun kuna 'yan kaɗan ɗinku. Sai ya zama kuɗi suna shigo ku yanzu, tun da shanun saidawa kuke yi kuma suna da tsada. So idan kuka saida yanzu, akwai ƙwayu da za ku saya, akwai gidaje da za ku iya ginawa da da ba za ku iya gina su ba. Sai ya kai to yanzu ba adda ya kamata mu ɗauka ba, saboda 'yan sanda bindiga gare su, sojoji bindiga gare su. To sai suka ga su ma bari su je su ɗauko bindigogin su saya. So question ɗin shine, ta ina suke sayar da bindiga? Mun dai san Najeriya ba a kera ko reza.
Ba kira.
To taya bindiga take zuwan maƙauyawa har su saye ta da makamai cikin daji su kai, kuma a ce babu wanda ya gani ko ya lura? Wannan question ne da jami'an tsaro su za su iya karɓa shi, saboda su ya kamata a ce sun san.
To amma Malam Abubakar, lokacin da wannan abin ya yi zafi, su jami'ar tsaronmu, wato police kenan, ko kuma ai a wurin ba a rasa irin su immigration, custom, tunda su suke lura da wayannan yankin. Don batun magana ma soja bai mata su ba kenan, muna maganan farkon abin kenan. Kuma ai a cikin gari akwai alkalai da kuma dakatai da masu anguwa wanda sukan lura da irin wayannan matsalolin. Da har in ban manta ba, akwai wurare ma da dama da za a ga kusan fadan sarki ko dakaci akwai kotu, wanda lokacin muna yara, Malam Abubakar, za ga Fulani da yawa suna zuwa, ko zancen maganar shaɗi ma, aka yi shaɗi aka yi faɗa, akan kawo su wannan kotun a yi musu shari'a. Me ya faru akan wayannan abubuwan?
Siyasa, ka ji dalilin da ya samu muka shigo siyasa. Saboda waɗannan al'adun da su ne asalinmu, su ne abin da yake martabanmu, siyasa ta ruguje su. An kai lokacin da idan aka zaɓi mutane shugabanni, ba su girmama sarakuna, ba su girmama uwayen ƙasa, ko ciyamoma an kashe da ake ciyaman da idan aka faɗa maka ciyaman na shekara 20 da ya wuce, 30, zaka ga babban mutum ne. Yanzu kowane kwashe-kwashe za a iya ɗauko a can aza shi kantoma ko an ba shi ciyaman, saboda shugabanni su yi almandahana da kuɗin local government. To abin da ya faru da wannan gaba ɗaya tsarin da ka sani na Hausawa da Musulunci ya ruguje. Local government, dalilin da yasa ake bin gwamnati, saboda za ta kare dukiya al'umma da rayuwarsu. Za ta yi providing masu. Shi yasa kowa yake kai kuɗi banki, saboda central bank.
Haka ne.
Central bank shine yake riƙe da economy na ƙasa.
Na ƙasa baki ɗaya, haka.
So sai aka aza gwamnati waɗannan kuɗaɗen a sanya da za a yi da su su kai ga mutane. Sai aka ce to executive branch shi zai hitar da wannan platform ɗin ne da za a kashe kuɗi. Amma still system ɗin na Turawa bai yadda da executive branch su yi making decision mai kyau ba. Sai aka ce to ku talaka ku zaɓo 'yan majalisu su da an naku za su yanke hukunci, su ce tabbas abin nan da ku kuka ce ana buƙata, talakawa na suna buƙata, kuma sai mu tabbata an kai ma talakawa wannan abu.
makanku Kwarai kuwa.
So system din sai ya zama yanzu ba haka ba. System din za a ɓoye ne, a yi mugu-mugu, a sanya da aka yi kawai a tunkuɗa. So wa'annan ƙauyukan sai zama local government ba ta da kuɗi, don haka ba ta iya biyan ma'aikata, ba ta iya gyara makaranta, asibiti, ba ta iya kawo takin noma, ko ta ma ba da security.
ba ta iya gyara gandun gona, ko Magunguna ma na shanu.
Bari ka ga.
Shanuka.
Yanzu Najeriya, in ka kalla Kaduna, recent abin da ya faru, an samu gwamnati da ta kawo ci gaba da komai, amma akwai wata takarda da zaka ga tana flying, an ba kowace local government miliyan 10 10 na security saboda shugaban kasa zai zo. So ina kalubalanta duk gwamnonin mu su haɗu idan suna ba da miliyan 10 ta security kawai ga wata ga local government. Da ni da kai duk mun san ko private security zaka ɗauka yana iya costing ɗinka more than wannan.
Haka ne.
Amma local government mai mutum 200,000, 300,000, ba kuma ba su kuɗaɗen albashinsu ba, balantana a yi magana protection na security. Uwayen ƙasa yunwa suke ji, sarakuna kawai kun ban su da manyan riguna, in ba sarki yana kasuwa ba, ko man gidan motan shi da gwamnatin za ta bashi ba zai iya sha ba.
Ba zai iya sha.
So kun nuna ma al'umma kenan kansila yana iya kiran gwamna saboda ɗan siyasa ne, ya ce amma wane kaza da wane kaza, gwamna ya saurara. Sarki in ya faɗa ba mai saurare. So wannan shari'an ta sarki sai ta zama ta banza, saboda mutane, sarki bai iya baku makaranta, Da sarki yana iya baka abinci, yana iya yanka maka noma, yana iya biya maka bashi. In yayi magana za a saurare shi, ko da ɗan siyasa yana nan, da sarki ya kira shi a guje zai zo.
Zai je, ƙwarai kuwa.
To amma yanzu sai dai ciyaman ya kira sarki, sarki ya zo da gudu. Ba sarki ke kiran ciyaman ba. So wannan shi ya kare ga baki ɗaya wa'ancan al'adun namu. To dama an kare al'adu. Su wa'annan barayin shanu ko da suka zo sun samu inda babu shugabanci, babu al'ada. Shugabanci yana government house. Shugabanci yana hannun 'yan siyasa kawai.
Kawai.
Gwamna shine gwamna, shine deputy gwamna, shine
Duk kwangilan da za a bayar, komai shine, eh.
Komai shine. Kuma abin da ba su fahimta ba, in suna son su yi creating wani system ne, to su gwada sai su yi. Amma shi wanga system din da Turawa na bamu na democracy, shi yasa idan aka yi gwamna sai aka ce to za ka yi ministries, saboda kai ba dole don kana gwamna ba a ce ka karanta finance da accounting.
Haka ne.
To za ka yi finance commissioner. Don kana gwamna ba ka karanci shari'a ba, za ka yi attorney general.
Za ka yi attorney general.
Don kana gwamna ba dole ka san civil service ba, sai aka ce to akwai head of service, sannan kuma aka In kan lura da hikimar da take ciki, gwamna ma ba a yadda ya iya communicating da su wa'anga mutane da ya ba mukami ba, sai aka mashi SSG, sai aka mashi kuma chief of staff.
Head of service wanda zai lura da ma'aikata. Su riƙa zuwa gare shi, chief of staff, eh.
Yawwa, shi chief of staff ya san gwamna, sannan ya san aiki. So in masu aiki sun ka kawo yaran su na aiki, shi ya san yadda zai yi magana da gwamna, sai a fahimci abun, abun ya tashi daidai.
Ya san aiki.
Su kuma state assembly sai su sa ka'ida, gwamna baka hita cikin wagga ka'idan, mutane za mu ma aiki da Sai ya zama state assembly yanzu gwamna ne ke selecting nasu.
Yanzu kan ai state assembly kan
Komi gwamna ne gaba
waye zai zama speaker, wa zai zama deputy whip da wane wane duka.
So matsalan kuma shine inda an samu mutum mai kwanya da ya san mi ya kai da competency, abun zai iya tafiya daidai. Ko ya zaɓo mutane za su mashi aiki, sai ya nuna masu ga da aikin da za a yi. Amma siyasan mu ta ba da dama da wanda baka iya ɗaukan shi ka sa shi ko shagon chemist kake da, yana iya zama gwamna Najeriya.
Yana iya zama gwamna, ƙwarai.
So don haka
Tunda an already an riga an kirkiro wa'annan abubuwa,
an ɓata system ɗin, an kinkino, saboda abun ba a yanzu in ka lura da duk rikicin da ake cikin Najeriya, rigiman fa ne so ake kafin a ba talaka dama February next year yayi zaɓe, an zaɓen mai.
An zaɓa musa.
Shi ne rikicin da ake Najeriya fa. Ita democracy na a bar talakawa su zaɓi wanda suka ga ya cancanta.
Kenan kana goyon bayan kundin tsari na zaɓe da majalisa suka yi kenan na akan cewa a bar mutane su yi zaɓen shugabanninsu ƙato bayan ƙato, Adiko bayan adiko.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ai wannan shine democracy. Saboda duk inda aka ce masu kuɗi za su zauna su zagaye kanunsu su zaɓi tsakanin junansu, to don me ban zo auren talaka kenan? Me yasa zan je campaign? Na san in ni abokin gwamnati zai bani ticket.
Kuma ba za ka ma san hurumin talaka ba ko ka san me damuwansa.
Babu bukatan a san hurumin talaka gai da siyasar Najeriya take. In ka lura can dori, ai har yanzu zaka ji suna Abiola yana yawo Najeriya saboda talakawa ya nema. Zaka ji suna Aminu Kano yana yawo Najeriya saboda talakawa ya nema. Zaka ji Shagari sunan shi yana yawo saboda talakawa suka nema.
Haka ne.
Amma bancin su, ka faɗa mani wani ɗan takara da zaka ji suna ne yana yawo Najeriya kamar yadda nasu ya yawo. Yanzu in takarar shugaban ƙasa mutum yake
Saboda an zub da talaka gaba ɗaya.
Idan takarar shugaban ƙasa mutum yake yi, kawai zaka gan shi ya shiga government house, ya gaisa da gwamna, ya zo campaign nan cikin Gusau. Gusau ba ita ce matsalan ka ba. Akwai Bukuyum ana kashe su, akwai Anka, akwai amma baka je can ba.
Kuma kamar yadda shi Bokola ke ko Bola Ahmed Tinubu ya zo Zamfaran ku sati da ya wuce, ya zo ya gaisuwa, ya ba da naira miliyan 50. Shi talaka zai ga wannan kuɗin kuwa?
Bancin ma talaka zai ga wannan kuɗin, wato al'amarin ne idan mutane ƙarshen zamani ne ya zo, mu mutanen addini ne. Ƙarshen zamani idan ya zo, za ka ga abu ana yin shi na ƙarya da abu marasa amfani, amma an ɗauke shi ya zama shine abun ƙwarai. Shekaran Bola Ahmed Tinubu tun 2015 suka aza gwamnati. A faɗa maka ranar da ya je Zamfara ya kai mata agaji ko ya je taimako.
A yanzu ba buƙata ya taso ba.
Yanzu buƙata ya taso, yana son shugaban ƙasa. Sannan ba
Kuma ai dama haka ku 'yan siyasa kuke ai, ba kwa zuwa ganin jama'a ko yin wani abu saboda ana tsoron tunanin idan ka ci gaba da haka za ka kashe kuɗinka da ka kashe, ko da baka ba da komai ba za ka hau mota ko jirgin sama a ɗibi jama'a a tafi. To in kana kashe wannan kuɗin a lokacin da bukatun ya taso, ba za ka iya, babu kuma alama in ba mai ƙarfi ba ne kai za ka iya yin wayannan abubuwan. Shi yasa za ga mafi yawa 'yan siyasa sai idan buƙatar su ya tashi za su je. More especially mu 'yan siyasan mu na arewa yanzu nan, kamar matsaloli da suka dan faru suka samu 'yan arewa a ƙasan kudu, irin Ibadan ɗin nan da aka samu matsala na sasa, Mu ba mu ji labarin ko akwai wani ɗan siyasa da ya je wurin ya je kai tallafi ba. Ko kana da wani labari akan wani da ya je wurin? Mafi yawa akwai mutane aka kama a Enugu, aka ce sun zo 'yanci rani ne abinsu, ɗan kasuwa kuma mazauna ne can, amma sai aka ce sai an musu tikiti ko kuma katin shaidan zama ɗan ƙasa. Mu kuma ga su mu a nan kuma suna shigowa muna duk ana zama. An samu, ina jin a wannan lokacin an samu kaman gona Kwankwaso ne ko lokacin ya je ta kai ruwa rana haka. Ga sunan dai ko Maiduguri nan da wuya ka ji an ce maka wani gonan Nasarawa ko gonan Enugu ko gonan Sokoto ya tashi ya je wurin ya je ce kai ba zan gani mai ke faruwa. Sai dai kawai ka ga shi mai girma gonan Maiduguri, wato Umar Zulum, shi kaɗai yake ta kai da dawowa. Yanzu kamar maganar Zamfara naku, ni ina jin tun da wannan abun ya fara da shi shugaban, wato gona na yanzu nan, wato Matawalle, ba na jin idan kaga gononi sun je mitin ne suka je a cikin gonan gwamnan house kawai.
Matawalle.
Amma wai a tafi da su a zaga talakawa a gaggaruruwan nan, su Bukkuyum, su Ɗan Sadau, su ina, a je a ga menene ya faru ne ma tukuna.
Saboda ai abun kunya zai ji shi gwamnan in ya zagaya da su.
To.
Saboda baka yi musu komai ba, ana iya zuwa gurin kaga suna zagin gwamna. Saboda question guda so nake idan Allah ka gayyato ko shi gwamnan ko wani wanda yake cikin gwamnatin shi ya maka bayani tun da ya hau wane tsari yake da na gwamnatin shi. Zai ce maka ai suna nan suna ɗaukan matakai ga harkan tsaro. Sai ka ce tun hawan shi shekara kusan 3 yanzu, wane mataki ya ɗauka na tsaro? Saboda ba karafkiya ake yi ba. Al'amarin
Honorable, ka manta lokacin da ya hau mulki ai ya ta ƙoƙarin har shiga daji ma yana yi da commissioner of police.
Yana dai laɓewa wani wuri ya ɗauko muku hoto ya ce ya shiga daji. Wani dajin ya shiga?
Wannan kuma ra'ayinka ne, amma Mun gani akan cewa ya shiga daji har yana ta daidaitawa da su.
A kuma ra'ayinku ne, me kuka gani? Kana gurin? Kana gurin?
Akwai wayansu 'yan ta'adda da suka zo gidan gama house aka zo na Har aka ba su motoci aka ce su je su zo na lafiya, kuma a wannan lokacin kan an dan samu zaman lafiya.
Waya ce da wa'annan Ya kawo su government house. To kaga government house ya kawo su. To ka tambayi A'a wallahi ka tambaye shi yanzu ina suke su wa'anda ya ba motoci na farko. Na biyu ka tambaye shi ya aka yi
Ba suna nan a Gusau ba, an ce an ba su aiki a gidan gwamnati suna aiki.
sun koma Akwai wanda ma ya koma aka kashe shi can, barayin shanun suka kashe shi. Alhaji, ba za ka yi hulɗa da mutane ba waɗanda ba su da ilimin addini, ba su da ilimin boko. Kawai kana waya da su wai kamar su wani alkawali, su ma su ma wani alkawali. Ba tsari na gwamnati, babu tsari na to ku ku dawo, ga yadda za mu muku, ga yadda za mu muku, sannan kuma idan kuka yi kaza za a yi kaza. Ai sulhun da yake yanzu ya ce ya ba sulhu. To idan sulhun ya yi aiki, ya aka yi aka bashi mun fito.
To Ba ka ganin cewa a yi ta sulhu kuma su koma su ɗauki bindiga su ci gaba da yin wani abubuwan?
To ka gani, maganan da ka yi ta farko da ka ce ra'ayina ne, mun faɗi irin wannan maganan shekara 2 da ya wuce, aka ce ra'ayinmu ne. Cewa ba za ka yi sulhu da ɓarawon shanu ba. Saboda bai ma fahimci kai ya ake ciki ba. Bai fahimci wace irin rayuwa kuke tafiya da ita ba. Rayuwanku daban, tashi daban. Sannan ka yi sulhu da mutum.
Amma Honorable Abubakar, wai ganin cewa ba a duniya ma idan aka yi yaƙi, yaƙi ta kai tsanani, akwai matakan da za a zo dole sai an zo na akan teburin sulhu, an daidaita, an samu daidaituwa.
To ai ba a yi yaƙin ba ta samu tsanani, mu talaka ne ake kashi, amma su barayin lokacin ba a kashe su ba, 'yan sa kai ne kawai suke taba su. Gwamnati ba ta hito masu da hurjin tana iya yaƙi ba. Yanzu in ka lura, in gobe za a yi zaɓe primaries jihar Zamfara ko zaɓe, sojoji da 'yan sandan da za a gani sai ka aza tashin kiyama za a yi. Amma barayin nan ba su san haka nan ba. Gwamna na kiran su yana, "Ni dan uwanku ne ba Fulatani, na shigo yanzu cikin ku, za a samu sauƙi da komai." Abun duk shine in za mu zauna nan mu yi awa 100 muna faɗa matsaloli, wallahi akwai su, kuma da ni da kai duk mun san akwai su. Amma mu yi magana akan gobe, solutions, ta ya za a kawo ƙarshen wannan matsala. Maganan da na maka ta farko, matsalan nan saboda an hana local government shugabanci, an hana uwayen ƙasa shugabanci, yara matasa da suke can basu da makaranta, basu da aikin yi.
Amma ai shugaban ƙasa, in baka manta ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai kuduri, wato executive order, ya ba da order akan cewa duk kuɗaɗen local government a riƙa tura su daga nan federal level direct ma local government don su samu dukiya da za su lura da gandun dajin su da jama'an su, su riƙa ma mutanen su aiki ba tare da gona ya sa ba. Me ya faru kuma?
To ai abin da ke faruwa yanzu, gwamna Zamfara shekara shi 3 kantomomi muke da.
Kuma gwamna ke zaɓen kantoma. Don haka in ma kuɗin kai ka ce sai an bi ta shugaban ƙasa, tun da yana nan Abuja, gobe gwamnan zai cire kai a zaune kantoma. So gabaki ɗaya
Wato ko da an tura musu kuɗin za su dawo da shi kenan?
dole za su yi yadda gwamnan yake so. Dole za su yi mai da gwamnan yake so. Shi an lissafin da ke faru, shi yasa duk gyaran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake so yayi, in ka ji maganganun, abubuwa ne masu kyau da za su taimaka talaka. Amma inda aka ci karo, duk ba a gyara siyasar Najeriya ba, wallahi babu ranar da za a kawo ma Najeriya gyara. Kaga wannan ihun da ake cewa constitutional review, duk Najeriya nan babu shari'an da bata da ita rubuce a takarda.
Akwai taro.
Amma ba a aiki da ita saboda cin hanci da rashawa, sannan da zaluncin cikin siyasa. Idan shugaba, abin da ya sa shugabanni suke abin ƙwarai, sun san talakawa ke zaɓe. Idan baka ma talaka abin da yake so ba, ba zai ƙara zaɓen ka ba. So amma yanzu mu jihar Zamfara, kaga akwai sauran shekara, akwai watanni kafin primaries. To gwamna suna nan da list ɗinsu waɗanda za a ba kujeru. Kaga ba talaka cikin lissafi.
Honorable, bari mu je hutu rabin lokaci. Idan mun dawo za mu yi magana game da abin da shugaban ƙasa ya faɗa a Zamfara lokacin da ya je neman zaɓen shugabancin ƙasa ta 2019. Jama'a, ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Kuna jin Honorable Abubakar yadda yake mana bayani akan batun maganar Zamfara. Yau ina jin kusan za mu samu kusan solution ɗin abubuwan da yake faruwa a Zamfara. Sai mun dawo. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A yau maudu'in namu, kamar yadda muka yi bayani, tsaro ne, na batun maganar tsaro a Zamfara da kuma yanayin yadda 'yan siyasa suke ma junansu ɓatanci da ya sa aka kasa samun tsaro ta dindindin don a samu maslaha, jama'a su zauna lafiya. Yau muna tare da shi babban bakonmu da yake mana fashin baki, Honorable Abdulmalik Abubakar Ganja, wanda kuma kusan Gajan, za ka yi haƙuri, kasan kamar sunan Fulani ne.
Gajam. Eh, sunan Fulani.
To honorable, kafin mu je hutun rabin lokaci na yi maka bayani akan cewa a lokacin da shi shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya zo Zamfara zaɓen koma kujeransa na biyu, wato shekara ta 2019 kenan, sai ya ce akan 'yan Zamfara a yi noma, idan aka yi noma aka samu abinci, a ci abinci a ƙoshi, in ya so ma
Duk in fitar da ce za a yi sai a yi.
To wannan daga bakinka. To baka jin wannan maganar da shi shugaban ƙasa ya yi shine ya ƙara hassasa, ya hura wutan rigima da ake faruwa a Zamfara yanzu?
Yawwa, to abin da ke faruwa, maganar da nake ta faɗa maka ce, ita Zamfara mu da muke cikinta mun san abin da ke faruwa. Waɗanda suke nan Abuja, labarin 'yan siyasa kafin a kawo magana an tace ta, an tankaɗe ta, an rairaye ta. Janar Muhammadu Buhari ko da ya shiga Zamfara, gwamna ya neme shi da ya ɗaga hannun ɗan takarar shi, shi wanda yake so lokacin Koguna.
Na'am, shi Abdulaziz Yari kenan.
Shi Abdulaziz Yari ya zauna da sarakuna. Kafin a fita ya ce ma sarakuna shi ba zai zaɓa kowa ba, zai ɗaga hannun kowa ba, saboda akwai rikicin da ba a yi primaries ba har yanzu. Akwai mutane da yawa da suke son takara, don haka sai idan an yi primaries ko an yi having consensus sannan zai ɗaga hannun wani. So ko da shugaban ƙasa ya je filin taro, shi abin da yake ba shi haushi, ni ga nawa tunani, ga talakawa suna wahala, suna neman abinci, suna neman abin sha, suna neman zaman lafiya, suna neman asibiti, amma wa'annan masu kuɗin ba ma ta talakan suke ba, ta rigiman kujerunsu suke. Ka fahimta?
Na'am.
So da ya zo sai yake cewa Allah ya ba da damuna mai albarka, a samu a yi noma, saboda ya san ya fitar da kuɗi na Anchor Borrowers lokacin.
Ya bayar ƙwarai.
Ya san ya ba da tallafi from CBN ta ko ina, kuma an tabbata mai kuɗaɗen sun kai ga talaka. Don haka talakawa su yi noma su ci abinci. Wannan fitinan tasu ta 'yan siyasa, in ma ita ɗin ce za a ci gaba da yi, kawai su ci gaba da yin ta, amma dai shi talaka ya samu abinci.
Ya samu abinci ya ci.
So kaga this is context ɗin da shi shugaban ƙasa ya yi magana.
Ya yi magana
So amma da yake siyasa ce, in ka lura, sai aka juya ta.
Sai aka murɗa magana.
Yanzu in ka lura, ai abin da shugaban ƙasa ya yi, Najeriya duk wata ran idan Allah ya muna kyauta, sai mu zama ba mu son kyautan.
Ba mu so.
Sai mu tsine ma kyautan albarka, sai Allah ya haɗa mu da bala'i.
Da bala'i, haka ne.
Yanzu mutumin da yake shugabancin ku, babu wanda ka tuhuman shi da ya saci naira ɗaya.
Da ni da kai duk mun sani. Ba za a laɓe da shi.
Ai ni kaka na ciki don ni ban sani ba.
To tsaya ka ji, ba za To barka ji, ni ma ban cikin gwamnati ba.
Saboda ni ba na cikin gwamnati ba.
Za ka ji mutum ɗaya ba da aka ce ya ba shi cin hanci da rashawa ko an mashi ka'ida daidai. Balma na tare da shi za su ga gwandama baka san shi ba, a ce wani ka sani, nan za ka iya samun wani abu na cikin gwamnati. Mutunan da idan ya baka shugabanci yake cewa ka je ka yi tsakaninka da Allah, in ka ji wata alfarma an ce ana nema, to ba daga gare ni ba ne, ka yi aikin ka daidai. Mutunan da duk kuɗaɗen da aka saba ba masu kuɗi su je su yi abu, saboda matsalan shi ne economically, in ka kalle da system ɗin gwamnatin ka tafiya, an bayyayin irin economic policy nasu, kuma tsufa ne. Mutumin shekara 80, yanzu ka ce ya faɗa maka mutum ɗan shekara 40 ɗin da ya sani wanda ba ɗan uwan shi ba, ka ba shi jan aiki.
Ka ba shi jan aiki.
Saboda jikan shi ne kake cewa ya nemo maka.
Ya nemo haka.
So shi 'ya'yan shi 'yan shekara 60 ne, kuma irin su ne duk ya ɗauko ya ba mulki, waɗanda tunanin yake tafi guda. Amma in ka kalla policies ɗin, an ɗauka kuɗi, akwai 1.8 million mata households da suke samun conditional cash transfer. COVID relief, ka san mutane ba su da iyaka da aka tura ma wancan 500,000 biyar. In ka kalla Anchor Borrowers, over 200 billion naira aka ɗauka. So kuɗaɗen Najeriya sai a ɗauko su a ba talaka, saboda shi dama tunanin shi ya taimaka ma talaka.
Ga kuma trader money ma.
Ga trader money. To unfortunately mu a wannan zamanin social programs ba su yi, ana yin su amma a ka'idance, ba a ba mutane kuɗi da za su kashe ba. In ka kalli masu zagin gwamnatin, wanda aka ba janareton ruwa ne da ta buhun taki da buhun iri, ya je ya saida bakin ƙofa, kuma shine ke tsine ma gwamnatin albarka.
Bayan ya sayar ya rasa samun
Yawwa, ya rasa samu. So idan gwamnati za ta shiga rayuwar mutane ƙwarai da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ke shiga, abin da ake yi kuma sai an yi monitoring. Idan aka baka, dole sai ka yi. Yanzu ɗan ɗanka in ka ce kawai tafi makaranta, ka biya mashi kuɗin makaranta ko miliyan 1 ne, ka ce ya je ƙasan waje ya karatu, in baka sa ido ba ya je ya ƙi yin karatun, kai kake da hasara, saboda shi bai san ciwon kanshi ba. So gwamnatin uwa ce, sai kayan monitoring.
Bai san- sai kayan monitoring ɗin shi,
To ta nan aka samu problem.
To shi shugaban kasa bai da masu monitoring ne ko ya?
Masu monitoring, muna magana da kai Malam Faruk, shekara 80, in kana da kaka wacce take shekara 80, ka sanya da kake hulɗa da ita.
Akwai matsala. Haka ne,
Shi yasa wallahi mutanen nan iyakacin ƙoƙarin su suka yi. Sannan sai a zo ana zagin shugaban Muhammadu Buhari ya ki canza mutanen shi da ya bayar da kaza. Misali yanzu Northwest da muke samun matsala, kullum ina faɗin maganar nan. Ba shi zai sauko ya kawo mana sauƙin matsalar mu ba, amma sai ya zaɓa Attorney General ɗan Birnin Kebbi, ya zaɓa Police Affairs ɗan Sokoto, Ya zaɓa IG ɗan Sokoto, a Chief of Army Staff ɗan Sokoto, ya zaɓa Humanitarian Zamfara, ya zaɓa Aviation Katsina, ya zaɓa Finance Kaduna, ya je Kano ya ba mu Defense.
Ɗan Sokoto. Sokoto, Malam Duk ya ba ku komai ka.
Me bai muna ba? Namu ne za su zo su yi.
Ga Chief of Naval Staff duk daga Northwest.
Ga Chief of Naval Staff. Ka gane, in ka kalla gaba ɗaya zaka ga ya kawo muku 'ya'yan cikin ku, su su san matsalolinku, su taimaka maku.
To amma baka jin Honorable Abubakar, tun da ana kuka akan cewa abubuwa ba su tafiya daidai, ba sai cire su bai kawo 'yansu kuma a damata.
Saboda shi uba ne. Alhamdulillah, maganan da kowa yake faɗa mani, lokacin da aka yi zaɓen 2015, duk masu kwanyan masu ilimin sun ce ba zai ci ba, suka yi PDP. Aka bar shi da 'yan daidai daidai da su ake madariya, ana ganin ba su san ciwon kansu ba, suka bi shi. An zo ga gwamnati yanzu ya ba su shugabanci. Sannan mafi yawan mutanen gada na zai maka shekaran su 50, shekara 60. Yanzu in ya jaye su, suwa zai iya kawo? Suwa ya sani? Shekarar shi 80. Ka gane lissafi? Sannan mutumin nan ya shigo.
To amma ai Malam Abubakar, akwai batun maganan idan ka zama shugaban kasa, wannan kundin tsarin mulki take. In ka zama shugaban kasa, da mahaukaci da mutumin kirki da wanda bai son ka da kowa, duk an zama 'ya'yanka. Ka zama 'ya'ya. To ai sai a duba a ciki. Ai in baka manta ba, irin su El-Rufai da ga su nan da ire-iren su Akwa Ibom, gona Akwa Ibom, ai duk da yan PDP ne.
Kwarai da gaske.
Masu zagin sa mako.
Kwarai da gaske.
Ga su Abdullahi Adamu a nasa duka.
Kwarai da gaske.
Yanzu duk ba yana yi da su ba? To me yasa ba za ka kawo wa'ansu ba kuma a ce to tun da kuna yawan magana akan cewa gwamnatin ba ta tafiya daidai, to kuma ku zo ku yi naku damata wa magana, tun da shi ya zama uba na kowa da kowa.
yanzu- Ehen, ehen.
Don duk mutumin da ya kai shekara 80 ya zama uban kowa, har da kakan mutane ma ya zama.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Har gwamnoni akwai wanda jikokin shi ne.
Kwarai kuwa.
Yanzu in ka kalla, barka ji, system din shi ne yanzu shugaba Muhammadu Buhari da yake zaune gurin shi yana shugabancin nan, baka san irin information din da ya kai ba. Kana ji, saboda ko fita sai an faɗa mashi da za a fito da komai. Ba excuse ba ne nake bashi, amma idan zaka considering abun, he has done the best that he could offer Nigerians.
Sannan na tare da shi, in ka gansu, ni na san inda ko bacci ba su iya yi, suna na aiki ne ake nema a yi. Mutum bai iya
Wato ka ari bakinsa kenan kana ci musu albasa don cewa ya akan shi ma ya iya ƙoƙarinsa ya kuma tsaya a nan.
Gane, Ai mun kai lokacin da ya kamata mu aje adawa mu kalla reality, saboda idan adawa za mu yi, kowa yana da wani maso kanshi. Idan wa'ancan ne na dori, an yi maganan Boko Haram, an yi maganan wace CBN, an shiga recession, su ma an shiga matsala. Duk irin Allah ya isan da muke yanzu an yi ta wancan lokaci, shi ma yanzu ya zo ana yin ta.
Ka sake kawo maganar CBN, zan tare ka ba anan.
Ta me?
Ita shi wannan Emefiele da yake CBN, ai gwamnatin PDP ta kawo shi mulki.
Kwarai da gaske, ya kamata a ce an sallame shi.
Ya yi mulki. Ana tunanin ma idan shi shugaba Muhammadu Buhari ya zo, ba zai yi wata wata ba, wannan Central Bank goma ba zai kwana ba.
Za a sallame
Sai gashi har yanzu nan sai da kara masa wa'adi ma na biyu. Baka jin akwai wani abu ne da yake gangarawa ta ƙasa shi yasa aka ƙyale shi, ko wata ilimi ne yake da shi da ya iya aiki aka bar shi?
Kaga Yawa a ce ya fi kowa. To kaga irin waɗannan matsalolin su ne kamar yadda gehen economic policy, ni ban yadda da wannan social programs ba. Haka nan ban yadda da wanga mutumin da suka ƙara mayarwa a CBN ya yi aiki ba. Ba na kariyan mutanen da suke tare da Janar Muhammadu Buhari ba. Shi Muhammadu Buhari tsagaro ne nake so mu fahimce shi, mu ga condition ɗin da yake ciki, sannan da shi abin da ya yi. Ka gane da lokacin da chief of staff former Abba Kyari, Allah ya ji kanshi ya mashi rahama, kafin ya rasu, da ya fito da magana, ya fito da magana harkar noma da abubuwa.
Allah masa gafara, amin.
Amma yanzu mutane sun koma ba wai shi ke ta talaka, shi shugaban kasa, sauran na zagaye da shi ba kowa ba ne talaka gaban shi. Ka gane da tsari? So gada mu shiga wannan lungun, shi wannan zamu iya having conversation nasu na yadda gwamnatin su ta tafi da komai. Amma idan irin Janar Muhammadu Buhari zai yi wannan abun na Najeriya, sannan wanga division din na Najeriya yayi yawa, to focus din mu matasa idan muka taso, mu mai da hankali ga unity, sannan mu mai da hankali ga sustainable financial and economic sustainability na Najeriya, saboda waɗannan abubuwan guda biyu su are the most important abubuwan da muke buƙata. Duk arzikin da Allah maɗin sarki yake yi ma ƙasa ya ma Najeriya. Muna da yare ya fi 500, muna da state 36 har ga Abuja, sannan muna da solid minerals. Zamfara kawai solid minerals ɗin da ake da buƙata duniya 15, muna da wajen 13. Muna da irin garuruwan su Akwa Ibom da za a ebo mai, su Bayelsa da ake ebo mai. A nan arewa ma muna da su.
Ban katsa hanzarinka ba, za mu dawo kan batun maganan ma'adanai da Zamfara da kuma sauran wurare. Amma yanzu nan bari mu dawo kan kuku matasa yanzu nan.
Na'am.
Kamar yadda ka yi bayani, ka ce matasa suka yi mulkin ƙasar nan, irin in ka duba su Tafawa Balewa, su Sardauna, su Shehu Shagari, dukansu a wannan lokacin da suka yi mulki ba su gaza 30 ba, in ma sun yi nisa ba su kai 40 ba. To ku a matsayinku na matasa yanzu nan masu jini a jika, gashi kuma wannan dattijan sun tara wuri, gashi har yanzu ma kana zuga shugaban kasa a matsayin shekara 80, bai kamata ce yana gida ne yana wasa da jikokinsa ba?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To me kuke yi, wani irin tsari kuke yi yanzu nan wanda kuke tunanin akan cewa ba tare da zage-zage ba ko kuma rashin sanin na kamata, me kuke yi a matsayinku na matasa yadda za ku anshi ƙasan nan ku yi mana mulki mai inganci?
Kwarai, yawa. So kaga shine magana na tun ta farko, gyara siyasan Najeriya. Electoral Act ɗin nan da ake fara shigarwa, shi ya aikin da muke roƙon Janar Muhammadu Buhari ya taimaka ya yi muna kafin ya tafi. Saboda kuɗi da ake sakawa a siyasa, shi yasa idan matashi ya fi ya lamlamu iya bayani, ba inda zai kai. Saboda kuɗi Ne, saboda babu kuɗi.
babu kuɗi.
To matsalan da suka samu yanzu abu biyu: wasu matasan mun yi kuɗi, ka fahimta? Sannan na biyu, shekarunsu sun tafi. Nan da shekara 10 idan Allah ya nufa mu muna raye muka dawo nan muka yi magana, sunayen da muke faɗi yanzu babu su. Ko suna raye sun tsufa, babu abin da za su yi.
Sun tsufa.
So Allah ne ke ma matasan Najeriya yaƙi. So Allah yana muna yaƙi, mu ma yanzu sai mun san ciwon kanmu. Ciwon kanmu shine ba za mu iya shugabancin Najeriya nan ba fa saboda kawai muna da ƙananun shekaru. Amma sai mun fahimci mi a asalin Najeriya. Wannan unity din shi zai moving Najeriya forward. Abun da ya kashe wa'annan dattijan namu, ya hana su yin aiki, wannan rashin unity. Idan za a ba da mukami, za ka ji mukamin an ce wannan komi iyawanka in daga arewa ne, amma kotan ta 'yan kudu ce. Ko komi iyawanka ɗan kudu, Za a ce kotan ta ɗan arewa ce. Duk inda ba iya aikin ka ba yake sa a baka wuri, to wannan ƙasa ta mutu kuma wannan ƙasa ta lalace. Duk shari'a da ƙasa za ta yi, ta ce ta wane daban, ta irin wane daban, ta irin wane daban, ƙasa ta mutu ta lalace. Duk ƙasar da bata ilmantar da yaranta ba, ko mutum yake da mai gadi, ni na sha ganin mutanen da suke da ma'aikatan gidansu sun ƙi kai yaransu makaranta, suna alawadai da mutanen don sun san kashe masa rayuwa suke.
Gashi nan suna sace musu 'ya'ya.
To gwamnati Yawa, so ita gwamnati yanzu uwa ce ga 'yan Najeriya. Idan Yahudawa da ba su son Allah, ba su son mu, ba su ƙaunar mu, colonizing namu ma sun kai, duk bakin cikinsu sun ka samu mun kai karatu, mun kai ilimi. A ce yanzu jinsinmu, 'yan uwanmu sun tsabbace ɗiyansu sun kai su Turai, sun hana ma ɗanɗan talaka makaranta.
wanda su suka karɓi ragaman mulkin,
To fa matsalan shine yau ka sace kuɗin ɗanɗan talaka ka ƙi kai shi makaranta, gobe shi kuɗin ka zai zo ya sace waɗanda ka tara kuma ya hana ka zaman lafiya. So al'amarin shine duk addinin Musuluncin mutum da ya sauka, Allah ayar farko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, saboda da ita za ka fahimci komai, ka fahimci Allah in kai karatu da komai.
karatu.
So matasanmu sai mun mai da hankali ga karatu na farko. Na biyu, sai mun cire tunanin saboda muna matasa za a bamu, a'a, ƙwarewanmu da iyawanmu ta fito a bayyane. Saboda maganan shine waɗanda ba su da ilimi su suke yaƙi su anshi mulki. Idan muna son mu nuna bajintanmu, to hikimar da Allah ya bamu da ƙurciyar da muke da ta ilimi da tunanin hangen nesa shi ya kamata mu yi amfani don mun fi yawa. Matasan Najeriya mu wajen miliyan 120 ne. So in ka kalla gaba ɗaya mutanen da suka yi rajista na zaɓe miliyan 80 ne.
Maza da mata.
Kuma sai a yi zaɓen ka ga iyaka mutum 40, miliyan 40 suka yi zaɓe. So ina sauran mu suke? So idan muka haɗa kanmu muka zagayo mu tabbata an yi ƙuri'a an jefa ta daidai, babu cin hanci.
Sun je bacci.
Amma sun sa matasanmu cikin talauci, kama abin da ke faruwa Zamfara yanzu. Don Allah, a ce duk Najeriya gwamnatin nan ba mu samun dattijo guda da zai iya ma wancan gwamnan namu na Zamfara faɗa. Ka ɗauki yara waɗanda ga baki ɗaya sana'a yi suke nema ko a mai da su makaranta, wai kullum sai dai ka yi printing list kana ba su special advisors. This is what is happening in Zamfara fa. Yaro da kai baka iya aje shi chemist ɗinka ya ma aiki, shi wai gwamna yake ba dalili su zo media su yada labari ko kuma 'yan national media ku gani ku ɗauko.
Baka ganin kamar kukan da kuke na cewa akan a shigo da matasa gwamnati an fara koya musu kenan?
To haka yanzu kai wannan shine shiga gwamnati. Ai abin da ake cewa a shigo da matasa gwamnati, duk wanda bai da ilimi ba a karantar da shi ba, bai kai a sashi cikin gwamnati ba. Don haka ku ba su ilimi na farko, ku ba su zama daidai. Amma me amfanin shigo da matasa gwamnati ana bata masu tarbiyya, suna zage-zage, suna koma a media suna zage-zage, ba su ma taɓa ganin gwamnati ba, kuma wasu special advisors.
Akwai wani matashi ma da ya ce mun wani babu ka yake ce mun ba akan babu abin da yake damun shi a duniyar Allah nan irin idan ya je taro sai kaga an ce wane shine distinguished kaza, former minister kaza, former governor kaza, former director kaza. Ya ce to idan ana wannan lissafin citation kenan da turanci, to su kuma yaushe za su kai wannan? Sai ji ya zama intimidated.
Yana son shi ma ya zama ya shiga irin haka.
Yanzu kai kamar yanzu hakan nan a ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi nominating ɗinka minista, an kai ka gaban National Assembly, duk dattijan nan abin da suke so su ji daga gare ka, ka taba zama kaza, ka taba kaza kaza, ka taba zama kaza.
Ka yi kaza.
Kuma su a zamanin su
Sun fara ba a wani kazan ba, suka kai yanzu kazan da suke.
Ba a wani kaza ba.
Wato lissafin shine ni ban son mai da hankali ga dattijanmu. Duk wanda ya shekara 60, Annabi ma cewa ya shekara 60 ko 70 ta ka rubuta ma al'umma dai sai wanda Allah ya marhama.
Au 60 au 70, Sai wanda ya ba
Mutanen nan sun gama, babu duk abun da ba su yi ba, ba za su iya yin wani wanda ya fi shi ba, sai dai su ci gaba da yin halayensu. Mu yanzu mu ne muka gadi Najeriya, ko mu ne za mu gaji Najeriya, saboda da su so da gas su so lokaci fa yayi, tafiya za su yi.
Za su tafi.
Sannan an taso, sannan wancan protest ɗin da kaga matasan nan na yi, kaɗan suka gani. Idan ba su yi ƙoƙari suka ilmantar da matasa ba, suka bar Najeriya na hannun matasan da ba su da ilimi, ba su san dattijantaka ba, ba su da addini, to wallahi ƙarshen su ba za ta yi kyau ba.
La ilaha illallah.
Don matasa, ka kalli abin da ya faru Lagos, ɗan sanda ake jawo a kashe da ana wannan 'yan sasin, ana yaƙi da shi. Yanzu irin wannan al'umma muke so mu zama?
Babu.
Don haka mu masu hankalin nan da kuke gani muna magana, mun fito siyasa.
Kada ku yi ƙoƙarin suppressing namu, saboda at the end of the day, ko ku ba ku ɗanɗana ba, ɗiyanku za su ɗanɗana. Sannan mutane ne masu addini, mu za mu koma ma Allah kuma ya yi hisabi. Amma in ka kalle da abubuwan nan suke tafiya, gaba ɗaya ba Allah a ciki. So babu Allah a ciki, kuma ana cutar mu da muke future. Gaba abin da na faɗa ma gwamnan Zamfara, ce kana zuwa kana ɓaɓɓalle mani billboards, ka hana ni buɗe office ƙarami da ni, kana intimidating yarana, kana tura yan turowe ana bubbuge mutane, wanda duk ina da evidence ɗin, ba wai hearsay ba ne nan nake faɗi. Gobe fa in ka kai ƙarshe, shekara 8 za ka yi, ka yi uku, saura 5. Kuma za ka tafi, Wata rana ba kai ba ne.
Wata kai ma zo zauna.
To ka yi imagining ina gwamna ka mani wannan cutatawan, don da kaso da kaso sai na yi takara ta kai guda 5 kafin in yi shekarunka, ko da ban ci.
Haka ne.
So sai an kai lokacin da gare ni za ka nemi alfarma.
Haka ne.
So ka bi a hankali a wanye lafiya.
Kuma maganan ta kai ga kunnin shi?
Ta kai ga kunnen shi. Ai babu maganan da nake ba ta kai ga kunnen shi ba, ko wannan maganan sai ta kai ga kunnen.
To, Honorable Abubakar, bari mu je halka ta uku.
Masha Allah.
A babban matsalar da yake damun mu a ƙasar nan.
Na'am.
A kowane lokaci idan iyayenmu da suke mulki suka tashi, zaka ji suna cewa "the giant of Africa", wato Najeriya babban giwa na Afirka gaba ɗaya. Ana wayannan maganganu ne saboda yawan yawan mutane da muke da su a ƙasa, da kuma yawan faɗin ƙasa, da kuma dukiyar da yake kwance a cikin ƙasa. Su ne suka ba mu dama, ko kuma suka ba da daman da ake mana ikirari akan cewa mu giwa ne amma na Afirka. To sai ga shi yau giwar an waye gari an tashi tumbinta ma bai cika ba, balantana ta ciyar da wayansu 'yan waje.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ma'adanan nan da ake haƙawa a Zamfara, su waye masu haƙa ma'adanan nan?
Na'am. Yanzu kafin in shiga cikin su waye suke haƙa ma'adinan jihar Zamfara, ina son in maka wani bayani. Shi yasa mu matasa policyn mu na 2023.
Za ka yi shi a cikin minti 2 don muna da ɗan ƙaramin lokaci.
Okay to.
Lokaci ya harare mu, kada zo ya tunkuɗe mu.
Yawwa. To mu matasa wanda muke kallo da za mu zaɓa shugaban ƙasar Najeriya da zai zo da abu huɗu. Wanda ya fahimci mi'a economy. Ya san cewa private sector su suke creating jobs. Ayyukan ƙasa, ita gwamnati bata iya containing abu ba. Maintenance ga gwamnati shirme ne, bata iya ba. Tun fil azal ko gwamnatin America in ka kalle ta, su ba su iya komai.
A gwamnatance kenan.
Shi yasa in ka je ministry za ka ga ta mutu, saboda director na maintenance ba a turo kuɗi ba, bai iya cire kuɗin shi.
Ko shara ma ba sa iya yi.
Ko shara ba su iya yi. So duk wanda bai fahimci yadda aka tafiyar da economy na duniya ba, ba za mu zaɓe shi ba. Saboda in ka kowa gaskiya, in ka kowa amana, system ɗinmu foreign reserve ne da IMF da Central Bank. Don haka dole sai ka fahimci yadda waɗannan economic policies ɗin ka tafiya, sannan gaskiyarka da amana ka za su fito maka.
aiki. Ga kuma tsaro ma kuma.
Ga yawa. Na biyu sai tsaro. Duk wanda bai hitan muna da bayani wanda mun kasan shi a solution na harkar tsaron Najeriya ba, to bai ciki. Na uku, duk wanda bai ƙoƙarin haɗa kan Najeriya, unity, to wallahi baya cikin lissafin wanda za mu bi. Na hudunmu, wanda bai son gaskiya ga harkar siyasa, ba za mu bi shi ba. So wa'annan abubuwan guda huɗu su ne shugaban ƙasan da za mu kalla, saboda shi zai jawo mana da martaban mu ta Giant of Africa. Idan babu wa'annan hudun, to babu magana a ce Giant of Africa. Allah kaɗai ya san inda za mu je. Su kuma ma'adanan jihar Zamfara abu ne wanda ban ganin shi a matsayin crisis. An zo an mai da shi crisis ne saboda wannan gwamnan da ya hau, duk duniya ba wanda ya tsone mashi ido irin Abdulaziz Yari. An ce Abdulaziz ya samu kuɗi, Abdulaziz ya fitar da zinari da mi, don haka shi ma sai ya yi. To da yake akwai bankaura da rashin sanin ya kamata, sai aka je aka fara kame-kame, ya je yana
Kuma abokanai ne fa tun suna ja.
Abokanai ne. To ai shine matsalan abun da ake samun matsala ga rashin son al'umma ko rashin sa al'umma a gaba. Sai ka koma competition da wanda Allah ya zaɓe ka. Da an baka da mutanen nan takwas, ko an baka da mutumin da kake zagi yanzu, kai ka san baka iya kada shi. Amma Allah ne cikin hikimar shi, ba mu san dalilin da yasa ya yi haka nan ba, amma ya ɗauko ka ya aza ka.
Allah mai
Maimakon ka mai da hankali kwashe kwashe, Allah bai san da ake gwamnati ba. Ina faɗin wannan abun da cikin zahi a raina, ba don ina takara tare da shi ba. Bai san meye gwamnati ba, bai san yadda ake tafiyar da gwamnati ba. Gwamnan da ya zama ɗan jarida, don haka ihu yake yana cewa mining ake yi. Su ake mining din? Ai akwai, ba za a baka ba hilin mining ba sai da takarda. Ya fito da takardun. Idan har wasu suke mining da yake cewa suna mining, ya fito da takardu sai ya ba da suna.
Amma wani ba akwai illegal miners ai.
Illegal miners ya ce yana kama su.
Kuma mu ba mu gan su ga hili ba. Idan an kama abun nan fa, shi yasa matasanmu sai mun yi hankali, mun sa tunani. Midiyan nan ta shigo, duk abin da aka faɗi a midiya, ko kare zai iya laɓewa bayan wayan shi ya yi muku typing wani abu, ku ce gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da yawa za a ɗauko kashe-kashen wata ƙasa a ce kashe-kashen Najeriya ne.
A ce Najeriya ne.
Za a iya editing video.
Muka a gidan talabijin nan muna tantancewa mu tabbatar da abubuwa.
Yau wasu kaga Tantancewan kuma da kuke professionalism ɗin ku ne, to balantana mu ya kamata mu tantance abubuwan nan. Idan gwamna duk a ce abin da ya faɗi gaskiya ne, da kowa ya tashi aiki. Mu ma da a ce duk 'yan adawa abin da muka faɗi ga gwamna gaskiya ne, da shi ma ya tashi aiki.
Da an tashi aiki, na'am.
So amma idan aka faɗa magana, ku natsu, ku saurara. Musulmi muke. Irin dalilin da yasa nake ta kawo magana musulmi, saboda jihar Zamfara. Allah maɗan sarki ce, annabi cewa inna Allah kariha lakum thalatha, qila wa qal tana ciki. Allah ya hana muku abu guda uku, ya ce qila wa qal tana ciki. Sannan in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Fatabayyanu.
Idan mutum ya zo muku da jawabi fasiki, ku bayyana.
Ku bayyana, ku tantance sai ku bayyana, ƙwarai.
Ba haka kawai za ku yi ba. Ka gane? So shi kuma wanda zai bada labarin ta daga gare shi, ittaqullaha qulu qawlan sadida, ka ji tsoron Allah, ka faɗi magana ta gaskiya.
Faɗi magana ta gaskiya.
So don gwamnan mu, in ka kalla, don Allah ina son 'yan jaridan national jaridu da gidan television, ku yi investigation mai kyau akan jihar Zamfara, ku jaya duk ihun da ake da wata kwalliya. Question guda ya isa. In yanzu ni ne gwamnan Zamfara na zauna nan, tambayan da za ka mani, wani aiki na yi? Babu capital project a Zamfara. Ya je BBC ya ce musu ya yi runway, ya yi airport. Har yanzu ko gate ɗin airport, hilin airport ɗin ba a yi ba, don babu gini cikin shi in ba na gefen gate ba. Ya ce ya yi runway. Ka kalla interview ɗin shi da abin BBC. Ya ce yana bada albashi 15 ga wata, 16 ga wata. Ka binciki interview da BBC, haka aka yi. Idan mutum ya zo Abuja, sai ya faɗa duk abin da ya ga dama. Ya zo ya gyara liaison office na Abuja. Wa yake zama Abuja cikin talaka?
To ranka da kafin mu rounding up, don lokaci ya harare mu, kafin mu karasa, kai ba Fulatani ne?
Ni ba Fulatani ne.
Akwai aure tsakanin iyaye Hausawa da Fulani?
Eh.
To me yake kawo tashin hankali tsakanin Hausawa da Fulani?
Siyasa da rashin shugabanci na adalci.
To ya za a yi a gyara wannan abu?
Abin da za a yi a gyara wannan abun, yanzu da duk mun yi process na makaranta da ni da kai. Idan muna primary school, da ɗan ɗan Inyamuri da Bayarabe da Bahaushe da Bafulatani duk abu ɗaya ne, seat ɗaya muke zama, abinci iri ɗaya muke ci. Da muka je secondary school ma haka nan. Da muka zo university ma haka nan. Akwai auratayya, Allah ma ya halatta mana auratayya har da ahlul kitab.
Kwarai kuwa.
Sannan kasuwanci na, ni yanzu akwai amini na, idan zan faɗa maka mutum uku da na yarda da su cikin aminai na na kasuwanci, Inyamuri yana ciki. Ka gane lissafin?
Na'am.
So me yasa ake faɗan? Siyasa ce da rashin jin tsoron Allah.
Daga nan za mu zo ƙarshen wannan shirin, saboda kaman wasa ga magana masu daɗi, kuma ina fatan zan sake gayyatan ka ka zo mu tattauna insha Allah.
Insha Allah.
Me za ka ce game da wannan Kaftan TV Hausa?
Waton Kaftan TV, dalilin da ya sa ni nake ma jin daɗin in yi interview da Kaftan TV, don wannan ba shine na farko na ba. Akwai mutumin da ya introducing ɗina to Kaftan TV, Prince Adewale Adebayo.
Mai gidan kenan da kansa.
Mai gidan TV. Waton mutum ne wanda in ka zauna da shi zaka fahimci mutum ne wanda yana son Najeriya. Mutum ne kuma wanda ya san me Najeriya take ciki. Saboda zaman na ɗan arewa da na fara zama da shi, da yake mani bayanin arewa da masu gidan shi da suke yan arewa, to ba za ka bambanta shi da wanda yake arewa ba.
Haka ne.
Sannan shi ya yi understanding Najeriya. So shi yasa mutum ne wanda ni wallahi ina mashi fatan alkhairi, kuma duk inda ya sa kafa ma mu za mu goya mashi baya ta duk inda yake buƙata. Kuma Allah maɗaukaki, irin wannan unbiased partisan television station shi muke buƙata. Ba partisan television station wanda zai ba kowa dama, ba mutum mai na wace kasan ba ko ya assasa annoba ko wani abu, amma wuri da za a ba matasa platform. Don duk ina cewa revolution ya zo ma Najeriya, ba na yuƙaƙe ba. Revolution ya zo da su shekaru za su tafi, age revolution ne. Sannan mu kuma waɗannan irin television stations ɗin za su ba da platform na matasa, saboda Najeriya, ni arguably ban tunanin akwai ƙasa ta duniya da take da smart matasa da suka san ya kamata irin Najeriya.
Mu zo mu haye kan turki, Irin ƙasar nan Najeriya. Haka ne.
Amma ba a ba su dama.
Ka kalli former Senate President Bukola Saraki, ko da Obasanjo ya hau mulki matashi ne. One of our finest. In duk ka kalle su suna matasan, gwamnatin Obasanjo ta ba su dama. Ka kalli El-Rufai. Finest mutum.
Finest.
In ka kalla duk mutanen nan da aka yi aiki yanzu, ka kalla Deputy Secretary General ta UN lokacin Obasanjo, duk suna cikin kurciyarsu, Hajiya Amina.
Hajiya Amina ba ƙwarai.
So mutane ne da suka san me suke yi. Idan aka ba matasan Najeriya dama, Allah kaɗai ya san me za mu yi competing, za mu yi komai. So Najeriya ƙasa ce da Allah ya azurta da arziki da matasan da suka san me suke.
Malam, mun gode. Ka san komai lokaci, kada kwamfuta ta tsaya mana. Jama'a, muna godiya da kuka saurare mu a wannan gidan talabijin na Kaftan TV. A madadin gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, ni Umar Faruk Nasara da na shirya na gabatar da wannan shirin, da kuma babban bakonmu da ya zo gare mu, Alhaji Abdulmalik Abubakar Gamja, muna godiya da zuwa.